نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 21 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Jiya dai mun zo wani tudu inda ake maganan wannan bawa mutumin Madiyana, ba Annabi Shu'aibu ba ne ba, wani dai bawa ne daga cikin bayin Allah. To daga nan za a ɗora a Suratul Qasasi aya 29. Falamma qada Musa al-ajala, lokacin da Annabi Musa alaihi salamu ya karkare ajalin da aka yi, wato a babin aiki ya cika kenan, tunda ana magana ainihin daga cikin sharuɗan amintacce ne, sannan kuma ga kuma ya cika abun da aka ɗora masa. Nan ya gama, yahtamilu ko yuhtamalu annahu qada al-ajal al-wajiba, zai ya ɗaukan abun da aka yi na wajibin ya gama. Shekara nawa? 8. Aw za'ida alaihi kama huwa dhannu bi Musa wa wafa'ihi, ko kuma wannan ƙari za'id alaihi, abun da aka daɗa masa, kaman shine ake zato wa Annabi Musa zai cika shi, saboda daɗa wannan kyautatawa ne. To kyautatawa kuwa annabi irin wannan annabi ina cikin masu kyautatawa, inda duk ake ma'aikaci da cika alkawali da menene, Annabi Musa fa ya kai wannan mai aikin. Yanzu ya samu kansa. Ishtaqa ila alwusuli ila ahlihi wa walidatihi wa ashiratihi wa watanihi, ya ɗaukantu. To haka ko da mutum matsala ya samu, ya tafi inda kai can, idan zama ya yi zama, to za ka ga ya ɗaukantu yana neman ainihin gida. To kazalika Annabi Musa shi ma mutum ne, a aradul bashariya na samunsa, nan ya ɗaukantu ilal wusuli ila ahlihi wa walidatihi, tunda dai tana nan, wa ashiratihi, akwai dangi na nan, banda wannan ma duka ƙasan, wa watanihi, yana ɗauki yana begen ƙasan shi. Wa zanna min tulil muddati annahum qad tanasaw ma sadara min, sai ya ɗauka saboda dogon daɗewa, kai ai mutane ko sun manta abin da yi ma sadara min.
Kuma kan al'ada dai kaman kowa irin za ka iske mutane a gida, mutum ya yi laifi a gida ko an yi irin faɗa ɗin nan, an yi wane ne, ya tabbatar da abin da aka ana neman shi, mai anguwa na neman shi tsere. Shekaru sun yi shekaru, ko an yi karatu ko an samo ‘yan kuɗi ko kuma dai haka ba da gidansu. Sai ga yana so ya dawo gida, ya zo ya ga gida. A lokacin nan zaton wancan sun haƙura, wannan ma sun haƙura, illa dai an san ta ciki na ciki. Gal'ada. A galabiya za ka samu samari a irin haka an baro gida akwai abin da aka yi. Sara bi ahlihi. Yanzu har ya yi aure ya taho da iyalansa. Qasidan Misra. Ya durfafo Masar. To ana cikin wannan tafiya haka anasa min janibi turi nara. Can ya hango naran wuta min janibi turi. Daga gefen dutsen nan. To la'alla da ji kamar yadda maganan za ta zo ana cikin sanyi. Ya yi ga duhun dare. Ga rukuki ya kuma hango wuta. Faƙala li ahlihim kuthu. Yace da iyalinsa ku zauna nan. Ya nema musu wurin da idace a zauna. Inni anastu naran la'alli atikum minha bi khabar. Ya yi in zo muku da labari na inda za mu nufa, inda muka fuskanta. Aw atikum bi shihabi qabasi. Ko in zo muku da bakin wuta, la'allakum tastaluna, ko kwa ji ɗime. Wa kana qad asabahum al-bard. Sanyi ya riga ya same su. Wata tariqa, sun ɓata kan hanya. Sannan kuma ka dubi amana ya kamar aka ɓoye masu in ma abu zai same shi ya same shi shi kaɗai. Saura sa isar da iri, sa isar da labari. Amma a je a ɗunguma gaba ɗaya ba son mai a wurin ba. To aya ta 30 kenan. Falamma ataha nudiya. Lokacin da ina zuwa wurin itacen nan sai ga kira. Ya Musa, inni ana Allah rabbul alamin. Ya Musa, ni fa ni ne Allah, in ji Allah, mahalicin talukai. Subhanallah. Kaga nan a ƙa'ida Allah na magana. Mai shakkan Allah na magana gashi ne ya ce inni ana Allah rabbul alamin. Wannan wani tawili za a yi masa? Ba wani tawili da za a yi masa. Dole ya ballantana kuma a taro da sauran dalilan. Allah na magana da harafi, kuma ga Qur'ani maganan shi ne. Ya yi magana da Annabi Musa, mai risala na cewa kallama Allah Musa, ha aka kara takliban. Annabi ma'ana Allah ya yi magana da Annabi Musa, magana. Gaba ne ko baya? Ya ce wa annal Qur'ana kalamullah. To don haka kaga Allah na magana da sauti da harufa. Fa akhbarahu bi uluhiyyatihi wa rububiyyatihi. Nan ya bashi labari. Wai kenan Allah. Ya ba wa Annabi Musa labari bi uluhiyyatihi da cancantansa ga bautatawa. Wanda shi ne abun bautatawa. Wanda ake girmama shi, ake masa da'a a zuci, wa rububiyyatihi da aikace-aikacensa. Shi ya halitta, shi ya raya, shi ya kashe, shi ke ɗaukakawa, shi ke saukewa, ya wadatar ya talautar. Wa yalzamu min dhalika an ya'murahu bi ibadatihi. Ya zama dole na yalzamu min dhalika. Wannan magana Ta Allah ya zama dole a nan an ya amurahu, ya umarci Annabi Musa bi ibadatihi, da yi masa da'a. Tunda shine dhul uluhiyya war rububiyya. Wa ta'alluhahu, da yi masa da'a, kama sarraha bihi fil ayati al-ukhra: fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Kai min da'a, ka kadaita ni, kuma ka tsayar da sallah saboda tunawa da ni. A'zamul ibadati. Man aqamaha aqamati wa man tarakaha taraka din. Bayan kalmar shahada sai sallah. Sallah ita ce mizani na sarari da za a ga mutum na da imani. In an ce hayya ala sala, shin jikinsa kan kaɗu? Tsigar jikinsa kan tashi? Yakan samu wani canji kaman an soke shi da annashuwa, inda alwala ya shiga layi. In babu alwala an nufi wurin alwala. To haka sallah, duk annabawan nan sun yi sallan nan. Illa iyakaci irin ka'idan yadda take, irin tamu ce raka'a kaza, raka'a kaza, sallah dai sun yi sallah. Aya ta 31. Wa an alqi asaka, ka jefa sandarka, jefar da sandarka. Fa alqaha, ya jefar da ita. Falamma ra'aha tahtazzu, da ya ga tana motsi, tas'a sa'ayan shadida, tana motsi, tana tafiya tafiya mai tsanani. Walaha suratun muhilatun, tana da wata sura mai ba da tsoro. Ka annaha jannun, kai ka ce sandan nan wani kumurci ne. Naga namijin maciji ya fi zafin nama, ya fi faɗa daga ta matar. Shi ne ce janu zakarul hayyati al'azimi, namijin maciji mai girma. Walla mudbiran walam yu'aqib, nan fa ya juya da gudu bai tsaya ba. Lam yad an yarja li istila'ir raw'i, saboda tsoro ya riga ya shige shi ala qalbihi. Ai kal'ada yadda aka san maciji da ba da tsoro. Yanzu ko da misali inda ake zaune ɗin nan, sai ga wani can ya sha iska, ya sha iska, ya ji motsi motsi, ya leƙo ta ɗan kwanan nan. Ha? Sai kalli da Abdurrahman haka. In an yi sa'a kila kila ya cije, yi shiru. Har sai wani ya gane ce laga. Shi kai na ruwan da shi. To wannan ba ma wurinsa ya zo balle ya kowa in ya leƙo ɗin nan. In dai mutum uku suka gan shi. In Allah sa mutane ne sosai suka gan shi, sun gani ko in ka kalla kalla ka kai shiru ka ci gaba da harkokin ka. Amma wani can na ganowa sai ya ce la ga kaza. To mala wannan kana kai kaɗai ka shiga surƙuƙi, kana nema ka kai wurin wuta, kana dubo ina wutan nan yake, ina mai mene ɗin kai kawai faya sai ka kira. Aka ce aje sanda cikin wa'annan ganyaye, sandan nan kana yarwa ya juya ya tashi sama yana su su, ya kwanta ya ja can ya juyo haka ya naɗe ya ɗaga. Kai, ai mallam sai gudu. Eh, ko da za a dawo dole a gudu a farko. Waye da ya gudu ɗin nan bai dawo ba. Faqala Allahu lahu, can sai ga kira. Hisa an ce maka horo kafin a baka horo za ka wahala. Don wanda je duk inda ɗan aka je aka horar da mutum abin da aka horar da su sai ya ce kai mun sha wahala. Mun sha wahala. Ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin. Jumla ce kowace zaman ta kanta take.
Ya Musa, an kira shi, an karrama shi, juyo. Kaga in ya juyo ɗin nan gaba na faɗuwa, gaban sana harbawa. Aka ce la takaf. To daga nan in ma gaba ya daina harbawa, to dai akwai shakka shakka inda innaka minal aminin. Kana daga cikin amintattu, saki jikinka ma dawo gaba ɗaya. To ka zo in dai babban namiji ne lokacin zai dawo, tun da babu wani abu maciji mai zai. Wa hadha ablagu ma yakunu fi ta'min. Wannan shine kololuwan abun da ke kasancewa na a amintar da mutum. An ce ya zo ya dawo. An ce kuma kada ya ji tsoro. An ce kuma shi amintacce ne. To iyaka kenan. Aiki sai alqur'ani. Wa adam fi ta'mini wa adam al-khawf. Fa inna qawluhu aqbil yaqtadi al-amra bi iqbalihi. Ya wajabtar da, ya buƙatar da umurnin ijuyo. Wa yajibu alaihi al-imtithal, kuma ya zama dole ya dawo. Tunda ya fita da gudu, Allah yake kira ila wurin gudu. Allah ke kira, ba dama mutum ya rufe ya ci gaba da gudu tsautsayin kuma je sadu da wani abun da ya ninka ka. Dole ya juyo. Juyowa ta zama dole, yajibu alaihi al-imtithal. Sai dai runguman kaddara kawai. Walakin qad yakunu iqbaluhu wa huwa lam yazal al-amru al-makhuf. Zai iya yiwa ya dawo, dawowansa zai yiwu dole ne, amma lam yazal al-amru al-makhuf, lamarin nan mai tada hankalin nan bai gushe ba, yana nan. Faqala, sai aka daɗa masa wata kalma, wala takhaf, amrun lahu bi shay'aini. An masa umarnin abubuwa guda biyu. Iqbaluhu awwalan, wa alla yakuna fi qalbihi khawfun, kuma kada tsoro ya kasance a zuciyarsa. Nan ma walakin ya baka ihtimalu, zai iya yiwa a mutum ya zo kada ya ji tsoro, amma fa abu zai iya samun sa. Wa huwa annahu kada yuqbilu wa huwa ghairu khaifi, walakin la tahsulu lahu alwiqaya, amma bai da tsaro, bai da tabbas, bai da kariya, wal amnu, bai da aminci min al makruhi. Faqala innaka min al aminin. Haike sai Qur'ani, kowace kalma da ma'ananta, kowace kalma tana ɗauke da lodin da take ɗauke da shi. Saboda haka me yake da suna, me ma'anar wurin? Innaka min al-aminin, innaka min al-aminin, ai fahina idhin inda fa'al mahzur, duk wani abun da ake jin tsoro ya kau min jami'il wujuhi. Fa aqbala Musa alayhi salam ghayra khaifin wala mar'ubin, ba tsoro ba firgita. Hai dai Musa ma Musa ne. Bal mutma'innan wasiqan bi khabari rabbih, yana da mai tabbas da maganan ubangijinsa. Qad izdada imanuhu wa tamma yaqinuhu, imaninsa ya daɗu, yaqininsa ya tabbata. Fa hadhihi ayatun arahu Allahu iyyaha qabla dhahabihi ila fir'auna. Wannan wani aya ne, wata mu'ujiza ce babba da Allah ta'ala ya nuna masa ita kafin tafiyarsa zuwa wurin Fir'auna. Liyakuna ala yaqinin tamin, don zai tafi wurin Fir'auna yana da yaƙini tabbatacce daga Allah yake. Don haka a lokacin nan duk wani barazana na Fir'auna ya daina ganinsa.
Don wani hatsari na Fir'auna da ‘yan jami'ansa da ɗan karikitansa kawai yana kallon shi ne. Liyakuna ajra'u lahu wa aqwa wa aslabu, don ya zama baya tsoro gare shi. Don zai fi fitowa ya faɗa masa maganan da ba wanda zai iya gaya masa. Ka duba waje ya ce masa azunnuka ya fir'aunu masbura. Fir'auna zai zace masa masbur. A cike yake. Ya riga duk wani tsoro ya fita gare shi. Ya sha horo, horon ya ga abun tsoro ninkin Fir'auna. Saboda haka nan Fir'auna baya kallon sa bakin komai. Wa aqwa wa aslab. Wannan ita ce aya ta 31. Wannan kuma yana nuna mafi yawancin abubuwa mutum bai zama wani abu sai ya yi karo da irin waɗannan rigingimu masu kama da su. Sai dai shi fa ba annabi ne shi ba. Amma ko da martaba mutum zai samu a duniya, ba a fai ba shi martaban nan haka kawai ba. Ko da an ba shi ita haka kawai za ka gabata ƙarko. Ba irin martaban wanda iwuyata ya wuyata ya wuyata ya samo abunsa ya zama ainihin isami isami izami izami. Aya ta 32, thumma arahul ayatal ukhra. Daga nan wannan an bashi ita, an bashi, an nuna masa yadda zai amfani da ita, kuma ya jarraba ya goge a kai, yanzu za a ƙara masa wata kuma. Faƙala usluk yadaka, sa hannunka, ai adkhilha fi jaybika, sa shi cikin aljihunka ko wuyan riganka, takhruju bayda'a min ghairi su, za ta fito fari, amma ba fari ne na ciwo ba, ba kuturta bace ba. Fasalakaha, nan ma ya sa hannu, wa akhrajaha kama zakara Allah ta'ala, kama yadda Allah ya faɗi. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahabi, ka haɗa damtsinka jikinka saboda firgici, hannunka. Wadmum ilayka jana wamdud janahaka ilayka min ar-rahabi, ay dumma janahaka, ka haɗa damtsinka, wa huwa adudaka, ila jambika, zuwa gefenka, haɗe hannunka kankame, liyazula anka rahabu, saboda tsoro ya kau daga gare ka, wal khawf. Fadanika al'asa wal yadu kenan, ai inqilabul asa, juyewan sanda hayya, wa khurujul yadu bayda min ghairi su, burhanani, mu'jizozi ne guda biyu, ko a ce ayoyi ne ga sunan guda biyu, min rabbika, ai hujjatani qati'atani min Allah. Da inda aka tambaye ka dalili kai annabi ne, sai ka fito da wayannan. Shine tamkar aidinka wanda za a ce ina shaida ma'aikaci ne kai, sai ka fito da shi. Ina shaida kai manzo ne, sai ya fito da sanda ya kawo hannu. Amma ba haka kai ba, ko ce irin yan tambaya an haɗu ga sarki ga ƙasa ga jama'a, an me dalilin da za ka nuna mana Allah ne ya turo ka zuwa gare mu? Sai ce ga su. Ila fir'auna wa mala'ihi, shi da gwamnatinsa, innahum kanu qauman fasiqi. Fir'auna mutane ne fasikai, sun bar hanya, masu sabon Allah. Fala yakfihim mujarradul inzari.
Wa amara rasulu wa amru rasuli iyyahu. To fasiki ka san magana kadai ba ta nuna masa. An ka je ƙarshen ta ma dinga ba dariya. Ko ya tashi ce zai ainihin tsigale maka, zai tasan maka. Da ka fala yakfihi mujarradul izar. Tsuran gargaɗi ba zai amfani fasiki ba. Sai an nuna masa garga abin da ƙari. Wa amrur rasuli iyahum, da umurnin annabi gare su. Bal la budda min al ayatil bahira. Ba makawa da wata mu'jiza mai firgitarwa in nafa'at, in za ta ba da fa'ida. Wannan an ba wa Annabi Musa abai guda biyu. Yanzu sai aya ta 33, an ƙara an wajen ta zuwa 34. Faƙala Musa alaihi salam mu'tadiran min rabbihi wasa'ilan lahu al-ma'unata ala ma hamalahu wa dhakiran lahu al-mawani'a allati fihi liyazila rabbuhu ma yahdharuhu minha. Kaga ya karɓi aiki Annabi Musa. Ya karɓi saƙo zai kai. Ya kuma fahimci saƙon. An ba shi abun da zai tafi da shi ya yi amfani da shi wajen kai wannan saƙon. Domin idan za ka yi aiki ya kamata ka tambaya, kana za ka yi aiki, ka san aiki, ka san inda za ka je, labudda na tattambaya. Kana da matsala a eriyan sai ka kawo ga matsala kaza, amma ba za ka ce mutane ba, ba zai yiwu ba. Sai wannan ya kamata ya zama wanda aka ce ai kaza ya ce ba zai yiwu ba, sai a cire shi inda yake. Muna son wanda zai yiwu ne, ba wanda ba zai yiwu ba. Tunda kai ka kasa ba za ka iya ba. Bari a ba wani. Kuma sannan yana nuna in kasan ba za ka iya yin ba, ya kamata ka faɗa mutane ba laifi kai ba. Maimakon ka je ka damalmala sai ka faɗi ga matsalolinka a warware maka, in kuma kai ba mai iyawa ne ba kaga sai a canza wani. Annabi Musa ya ce yana mai ba da hamzari daga Ubangijinsa. Wasa'ilan lahul ma'una, akwai matsala kaza, ina fa akwai matsala kaza, sannan ina neman taimako. Alama hamalahu, aka abin da aka dora masa. Sannan ya sake tunawa Allah, Allah bai manta ba, wa zakiran lahul mawani'a, yana kawo masa tangarɗa a hanyar. Zuwa isar da wannan sako akwai tangarɗa, akwai mani'ai allati fihi liyuzila rabbuhu, don ubangijinsa tabaraka wa ta'ala ya kawar masa ma ya hazaruhu minha. Shikenan ga uzurori, ya ce rabbi inni qataltu minhum nafsa. Kaza wannan matsala ne. Ubangiji, na kashe kai, qataltu nafsan minhum, na kashe mutum guda daga cikinsu. Kenan wancan kila da yayin da ita yana ga zai iya shiga cikin garin lahiya ya gaggaisa da mutane lafiya, wancan hayaniya kila an abu nan, amma sai gashi zai sake wani fami. Zai je inda dama ana neman sa kuma ya sake dawowa ibiyo ta fadan kuma.
Ƙarƙashin wannan bayanin da Annabi Musa ke nema a bashi taimako a kai ko a kare shi wannan manomin da suke kan hanya.
Eh. Eh.
Ina idan ɗan tana da mai gida sai ya bashi aiki.
Eh. Yawwa.
Shi yana san aikin zai yi ko shi wanda zai aikin zai iya yiwu, amma akwai wannan mana'an.
Mawane yayi a cikin hanya.
Yawa shi ma sai ya fito da su kare cewa shi ba su yi sun kira shi bai yiwu da ya
Ya fito da su. Eh, eh. Ya san sai ya fito da su, to fa ka san akwai hanya. Ka san dama mun taɓa rangama a lokaci kaza. Kuma sun san ni. Kuma ma na taɓa shiga kaza. Na an yi kaza, an yi kaza. Sai ya fito ya gaya mai gida gaba ɗaya, ai min babu aula. Mai gida ce a to ai da yadda za a maganin wannan abu. Sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka bi ta kaza, sai ka bi ta kaza. Ai kaga daga nan in yi kuskure daga nan za a ce to kai ne baka bi abu da na ce maka ba.
Idan kuma wani abu ya zo ya faru, kaga dandanan mai gida zai ce kaddara ce. Tunda yana da cikakken sanin, bai ce bai duba ce masa to me isa kai kaza ya kai dama na faɗi ma. Akwai waɗannan haɗurra, akwai wannan lokaci kaza ɗin, wannan aula za su fi daɗewa ana tafiya tare. Akwai mani ai, akwai kaza, sai mutum zai faɗe su mai gida inda yadda zai ce to kakkai tafiya daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Ina son kai tafiya ƙarfe kaza in tafiya ne. Mafi yawanci abin da ke ina son ka bi ta guri kaza, kada ka bi ta hanya kaza. Amma in ka bi ta hanya kaza wannan ka je ka, ko kuma in za ka bi hanya kaza ka tabbatar da ka shiga ayar. Saboda domin da abin nan kada ka samu ɗan gangace cewa ko za mu iya haihuwa, ai Allah ne mai haihuwa, gaskiya ne. Amma ka kuma ɗan gangance ne. Tunda Allah ne mai hayarwa, amma shi ce kuma ittikazul asbab. Ga annabi ya Allah ne ke hayarwa, amma annabi da ya tashi sai da ya basar, ya bi ta haka, ya bi ta haka. Ga Annabi Musa ya san Allah ne mai hayarwa, amma ga shi na tambayi cewa akwai fadari, akwai matsala fa, na fa yi kaza fa, na fa yi kaza fa, na fa yi kaza fa, inda yadda za a yi wannan abu a yi magana. Kaga sai da ya kawo su. Gashi shi annabi ne, in imani ne da tawakkali mutum bai kai Annabi Musa ba. Dole mutum na bukatan ittikadul asbab. Kaga nan inda wani du'a'i da za a bashi, inda menene da za a yi masa, in yaya ne, in yaya ne, ko an ka ji ni kira kaza ko aikata kaza. To gashi nan da ya fara magana, ya yi magana, ya faɗi magana mai girma guda. Ai fa akhafu an yaqtuluni. Ai duk jona sake da wancan. Tsoro na kan su kashe. Kaga ba biyan buƙata. Mashkilan ba ainihin abun nan ne ba. Wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana. Dan uwana Haruna ya fi ne fasahan harshe. Afsahu lisana minni. Kaga shi ma wannan matsala, ina ga bayanan da zan yi, duk wanda ya san ka ba za ka iya zuwa ka samu mutane ka yi bayani a waye gari kamar zagin su kai. Allah kan taimaki wani in ya zo ya shimfiɗa bayani kaga kamar a haɗe shi, kamar a ɗaga shi sama saboda bayanin da yi. To dole nan akwai nau'in fasaha, ya fi ne fasahan harshe. Farsilu mai, ka aike shi tare da ni ridiyan, ai mu'awinan wa musa'idan, mai taimakawa mai agazawa. Yusaddiqu ko yusaddiquna, za su gaskata hanya ka ya Allah. Fa eh
يصدقني.
Eh?
يصدقني.
Ina kake dango?
آية.
Ba aya bace mu. Amma su kofin mu.
Aya ce.
A kofin ka ne da nashi.
Ayat da yake magana.
Ni ba mu na mu ba mu a aya ne, abin ne yusaddiqu, eh? Shine ai a sharhi dai ba na ba ayan da kake kaza ne ba kenan. Sai dai mu dai a kofin mu kila nashi kofin ne ba ba. Eh? Dama na ce muku akwai bambancin kofi. Mu na mu yusaddiquna. Sai dai wancan ne yana da ma'ana yusaddiqu ne. To amma kun taru kun yi da kan. Kai kakkai magana na da naka da ɗaya ne. Sauran ba. Eh? Eh.
Sharhi ne aka biyo ko ayat ce?
Sharhi ne. Ba ku da sharhin ne. Na gama akwai bambancin rubutu. To sauran fa. Ka san ai ko kila a nan za a samu kofi zai kai 10 daban-daban. Naka. Na ce naka ko. Eh, naka ma yau ba yanzu kai magana. Eh, in ka ce a ce kai ce ni dai nawa kaza ne. Ni nawa kaza ne, ni nawa kaza to sai mu tattaro. Eh? Adam ga baka da shi kai. Eh? Yawwa, yusaddiquni. Yusaddiquna. Nan na ko aya aka ce yusaddiquni, muna mu yusaddiquna za su gaskata.
Ba aya ce ba, sharhi ne. To kuma an ce aya ne, wannan dama abu ne a fili. Fa innahu ma tadafur al akhbari, kaga yusaddiquna kenan. Yusaddiquna da domin in aka sa ayin shi kaɗai ne, amma yusaddiq za su gaskata. Fa innahu ma tadafur al akhbari, tare da tattaruwan labarai. In aka ce magana ta fito daga bakin Annabi Musa, ta fito daga bakin Annabi Haruna, ai kaga ta yi ta zama da yawa, ta haɗu guda biyu, ta tukku. Ma tadafur al-akhbari yuqawwi al-haqqa, yana ƙarfafa gaskiya. To wannan kenan abin da roƙon da Annabi Musa yake kenan. Roƙonsa ga matsaloli, ga fa wancan kisa, ga kuma yana tsoron ma bai da abun nan bayaninsa, yana neman bayaninsa ya sake ƙara samun ƙarfi. To ya fito ya yi jawabi, a ce Annabi Haruna ƙara bayani. Shi kuma ya ɗauko, amma abin da yake nufi da yake kaza, shi yayi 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 kaza, dan haka kaza kaza kaza. To ayata 35, fa ajabahu Allahu ila su'alihi. Take Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya amsa masa zuwa ga ainihin tambayansa, a roƙon da yake yi ko tambayoyin da ya yi. Kaga ko dan aikin ka ne maka irin haka, ai kuwa zaka ce lalle kana da mutum. Faqala sanashuddu adudaka bi akhika. Za mu ƙarfafa ma damtse da ɗan uwanka. Ai nu'awinuka bihi wa nuqawwika, mun ƙarfafa ka da shi. Thumma azala anhu mahzur al-qatl. Shikenan nan take Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawar masa da abun tsoron kisa. Wannan tashin hankali na kisa da yake gabansa, tuhumtar nan na kisan kai, kis ɗin kisan kai, aka cire masa tsoronsa. Faƙala wa naj'alu lakuma sultanan. Za mu sa muku iko. Dai Allah na magana da nunul azama. Za mu sanya muku wani iko, wani ƙarfi, ko a ce masa kwarjini. Kuna zuwa gaba ɗaya bai ma fara ko tuno maganan wancan kisan kai. Yanzu ta kansa yake, wa yake maganan Fir'auna ya ma karyo, ta kansa yake. Ai tasallutan wa tamakkunan min ad-da'wati bil hujjati wal haibati al-ilahiyyati min aduwwihi ma lahuma. Allah zai ba su wani ƙarfi, zai ba su wata dama, wani gagijewa, wani tabbaci, ainihin thika, thikatun bin nafsi min ad-da'wa bil hujja, da kawo dalilai, wal haiba al ilahiyya min aduwwihima lahuma, daga wannan maƙiyi nasu zai dinga tsoro gare su, za a sa masa wannan firgici da gare su. To ka san ko wanda ya tsorata da kai yanzu ta kansa yake yi. Ya za su kwashe da wannan maganan maciji da maganan wane ne? Ai kaga da zuwa ba a yi wata wata ba sai da aka ware cewa to za mu taro maka masu sihiri irin ka. Ai kaga magana a kama shi ba ta taso ba. Fala yasiluna ilaikuma, ba ma za su kawo gare ku ba. Yanzu ba ta wancan ake ba, ta abin da ka zo da shi ne ake. Wadhalika bisababi ayatina wama dallat alaihi min alhaqqi wama az'ajat bihi man basharaha wa nazara ilaiha. Wannan duka bisababi ayatina. Wato kenan maganin ma abun na cikin saƙon, an gama bashi dukkan komai. Kamar an ce baka an baka ne ka'idar tushen abu, ka koma kana tambaya, to ai kana tare da shi wannan. Yanzu wanda ka jewa da wayannan ayoyi guda biyu, yaushe ma ike da ikon tunanin tambaya ka kai kisan kai? Ai ta kan shege. Ai wannan an wuce wurin Hausan yara ko Hausan zamani, wannan an wuce wurin tuni, ka wuce yanzu a ce maka a Misira za a tunce kai tuhumtan kisan kai. Wa zalika bi sababi ayatina, saboda wa'annan ayoyin nan namu guda biyu, Wa ma dallat alaihi, da abun da ayoyin suka yi nuni min alhaqqi. Wa ma as'ajat bihi, da abubuwan da suka firgitar da shi. Man basharaha, duk wanda ya ga ayan, yayi ido da ido da wannan maciji na Annabi Musa, yayi ido da ido da wannan hannu da ya koma irin wannan haske, ina wa nazara ilaiha, bai iya ƙara wata magana yanzu sai ta kansa kawai. Eh.
Kenan shi Annabi Musa wannan ayat ta yanzu da ta baya, ita ta baya tana ƙarfafa wannan kenan.
Eh.
Shi da aka bashi training aka ce kada ji tsoro, nake amma kana amintacce ya kama, to zai hararo da wanda ya mai wannan zai ɗauko wancan
Eh. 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 In ya tuno ya shiga haɗarin da bai taɓa shiga.
Yawwa,
Wannan bai kai wancan ba.
zai ji tsoro.
Bai zai ji tsoro ba. Kai da aka baka training ɗin kaza, da aka baka training kaza, yaushe za ka zauna kana tunanin mutum? Eh? Maciji da fa ya miƙe, namijin maciji aka ce zo ka kama, kansa a fashe yana tsaye ganda kai ka sa hannu ka kama, me Fir'auna? Wa isan yanzu hannun kan yi damƙi Fir'auna yadda zai zama? Ko ka san irin tsimin da aka baka? Tsimin da aka baka ai tsimin da idamƙin maciji irin wannan maciji ga wanda isan namijin maciji da irika. Eh, ai tsimin ya kai tsimi, ka wuce nan.
Kuma kada muka lau banda cire mai tsoro, za a ƙara tabbatar mai da imanin shi duk abin da aka mishi kaza to ya san haka ne.
Ga aminci ko. Ga ka yake kawai yana da yaƙini. Ya haɗu. To don haka amma kaga da kyalayya ne na ɗan adam ya koma da yana tuno ƴan ƙanana ƙanana ina a wancan ai ka wuce nan yanzu. Ka wuce nan. Kai da kamari bishiya ta mutu. Sai ga wani ya zo yana nuna ka da yatsa. A sai da ka ce masa yi hankali, yi hankali. Wanda ka yi hankali. Wanda ka san ka taɓa samun durmi kamare shi ya mutu. Gaba ɗaya kafin yamma ya yankwane. Me ya faru ce marin ka ne? Shi wa Fir'auna. Ai lokacin banda ba dan annabi ne ba sai dai ka je ka tsokano faɗa ma da gangan. Fahiya lati biha hasala lakum as-sultan. Fahiya su wa'annan ayoyi su ne allati hasala lakum as-sultanu biha. Kwarjini ya tabbata gare ku saboda su. Wanda fa biha ankum kaidu aduwikum. Kaidin maƙiyinku ya toro, mana an kawar da shi ta dalilin wa'annan. Wasarat lakum ablaga min aljunudi. Wannan ayoyi guda biyu ta fi rundunoni. Ta fi rundunoni. Wasa lakum ablaga min aljunudi. Tunda lokacin da aka je a majalisar Fir'aunan ita macijiyar ta miƙe ta ɗaga ko kuma shi gamshi kumurcin da ya ɗaga ai ta saki ta kama shi kama shi kama ya isa ka sojoji ko wanda ne zai taka da gudu. Wa ake maganar takobi? Wannan takobi zai iya saran shi? Abu a hannu lokaci guda ya zama wani abu. Yan takubba aka riƙe da su. An ajiye gungume ya haɗe gungume. Ai wannan zai haɗe mutum. Da haka dama mai ake jira abu ɗaya ne bai wuce bai tsallaka ya je sa Fir'auna kan kujera. Shi sandan. Wannan kawai je ya haɗe shi. To ka ku ai sojoji da Fir'auna ta kansu suke. Wannan sanda guda ɗaya ta fi rundunoni da wannan hannun. Wasara lakuma ablaga sun fi kai min aljunudi na rundunoni wanda za a ci muku escort a kai ku. Kuma ku zo da masu ‘yan wuƙaƙenku da sandunanku da menene ɗinku kuna tsare mai gidanku. Mai gidanku ya wuce tsaron ɗan adam, tsaron sana Allah ne. Tsaron sana Allah ne. Ulil adadi masu ɗan adadi wal udadi da ‘yan makamai da ‘yan sanduna da wuƙaƙe da gariyoyi da gorori da kokarori da mai duka wannan ba komai ne ba. Da wasu irin riguna masu firgitarwa duk wannan ba komai da ba abin da ya baka aka baka ya wuce wa'annan rundunoni. Kai fa mai saba da ƙasa ne ya tsaya ma. Ga alama kuma an ɗauka an baka.
To ko ka san wannan an cire wannan abun gaba ɗaya. Antuba wa man ittaba'akuma al-galibu. Antum al-ghalibuna. Ku ne masu rinjaye da duk wanda ya muku da'a. Wannan inda a ce mutane sun sani, yasa ake ce mutane jahilai. Inda sun sani ai da ba za su fara faɗa ma da Annabi Musa ba. Wa hadha wa'adun li Musa fi dhalika alwaqti. Wannan alkawali ne da Allah yi wa Musa a wannan lokacin. Wa huwa wahdahu faridun. Shi yana shi kaɗansa kaɗaitacce. Wa qad raja'a ila baladihi. Ya koma zuwa ƙasan shi ba'dama kana sharida. Bayan ya kasance wanda an kore shi ya gudu. Falam tazalil ahwalu tatatawwaru. Lamurra ba su gushe ba, ana samun ci gaba, ana samun ɗaukaka, abu na ƙara haɓaka, wal umuru tatanakkalu, al'amura na ana samun canje-canje hatta an jaza lahu mau'udahu, har an zartarwa da Annabi Musa abin da ka masa alƙawari. Ai ka san a nan zaka tuna yadda aka haife shi. Go an haife shi fara farkawa, ai fara abin din labarin ma da samar da shi. Daga nan aka fara ɗauki ba daɗe. Shayar da shi za a yi ko a rafi za a sa shi. Wannan wanda ake tattaunawa mamansa na tunanin ta shayar da shi ko ta je ta jefa shi a rafi, ta zaɓi ta jefa shi a rafi. Yau gashi ya fita ya rayu a gari, ya fita ya samo training ɗin da gwamnatin Fir'auna gaba ɗaya ba ta da shi. Ka duba shekara nawa, ai shekarun da dama, sannu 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 sannu, wani abun ya shiga yana so, wani abun ya shiga baya so, wani abun ya tafi kaza, wani abun yi menene ya shiga kanaka. Yau gashi ya dawo zai karɓi banu Isra'ila daga hannun Fir'auna, sha'a am aba. Wa makkanahu min al-ibadi wal biladi. Allah ya damƙa masa mutanen ƙasan da ƙasan gaba ɗaya. Wannan ya isa mutum imani da Allah, ma'ana addinin Allah gaskiya ne, kuma addinin Allah shi ke nasara. Wa man nasaru illa min indillah. Wa sara lahu wa li atba'ihi al-ghalaba, wa sara lahu al-ghalaba, ya zama Annabi Musa shi ke da galaba da mabiyansa, wa zuhuru da ɗaukaka ala al-adayani kulliha. To wannan kenan. Sai aya ta gaba ta 36. Fadhahaba Musa bi risalati rabbih. Yanzu dai an gama kimtsa shi, sannan ya kawo ‘yan ƙorafe-ƙorafe aka magance su, aka sake fitan masa da matsayin abin da aka bashi. Yanzu kawai sai tafiya, sai aiki. Annabi Musa ya tafi da saƙo Ubangijinsa. Falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin, lokacin da Musa ya zo masu da ayoyinmu bayyanannu masu bayani, masu yin bayanin dukkan komai, wadihati dalalati, masu bayyanannen ishara ala ma qala lahum, akan abun da ya faɗa masu, laisa fiha qusurun, akan duk abun da ya faɗa musu a fili yake. Laisa fiha qusurun, babu gazawa a ayoyi ko bayanin, wala khafa, babu ɓoye abu, gaskiya sai da ta fito sarari. Qalu ala wajhi dhulmi, ainihin bayan bayanin duk da ya musu sai suka fito suna masa magana ta fiskan zalunci wal uluwi da girman kai, su ga su karyo su bi Annabi Musa, wal inadi, sun yi magana ta hanyar taurin kai. Suka ce ma haza illa sihirun muftar, wannan abun da ka zo da shi ba wani abu ka zo da shi ba illai sihiri ne da aka kirkira. Kama qala fir'aun fi tilka hal, kamar yadda fir'auna ya magana a wannan halin.
Allati zahara fiha alhaq, wanda gaskiya ta bayyana daga cikinsa. Zahara haqqu fiha. Wasta'ala alal batil, wanda gaskiyan nan ta ɗaukaka akan ƙarya. Wa mahallal batilu, ƙarya ta narke. Wa khada'a lahu ru'asa'u, shugabanni sun ba da kai al'arifuna haqa'iq al'umum. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Zaka ya ce ai Musan nan ba wani ba ne ba face babban ku ne wanda ya koya muku sihiri. Lamarin shiri kuka yi. Ba a sani ba aka je aka hau kan shirin, dama ka riga ka shirya su, ka zo da wannan abu, sai aka ruga aka koma wurin su, ashe duka yaran ku ne kuka tarkata kuka zo kuka haɗu. Hadha huwa adh-dhaki ma hadha huwa adh-dhaki ghayru zaki. Wannan shine mai hankali bai da tunani. Ga wayo amma wawa ne. Wayo ne mugun wayo, ba tsarkakake ba, wayo ne ba aƙida. Ƙwaƙwalwarsa na zaɓalɓala, ai kaga nan take ya san yadda ya juya nasarar da Annabi Musa ya yi. Ya juye ta ta koma ce, ai wannan babban ku ne, don haka da don shiri ne kawai aka yi. Kaga da an ce shiri ne aka yi a hamɓarar da gwamnatinsa, eh, masoyan za su ce gaskiya ne. Wannan abu shiri aka yi. Abin fa da ban mamaki. Lokaci guda su yi kaza, ai akwai ban mamaki. To wannan mugu ne, azzakiyu kenan, mai wayo ne zalla amma ba aqida tare da shi. Ghairu zaki, ba tsarkakake ba ne ba. Alladhi balaga min al-makari, shi zaki ya kai ƙololuwa wurin makirci. Wal khada'i, da yaudara, ka dubi yaudara ta baki. Wal kaidi ma qassahu Allahu alaina. A wanda Allah ya ba mu labari, tunda an yi abu an yi nasara akan masu sihirin Fir'auna, masu sihirin Fir'auna sun yi imani, an fara sa'ansa, a ƙarshe kawai sai ga Fir'auna ya juya magana, makirci ne, shiri aka yi. Wa kada alima ma anzala haula'i, shi Fir'auna ya san ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi, sandan nan da hannun nan da sauransu, illa rabbus samawati wal ard, sai mahaliccin sammai da ƙasa. Dan adam dai bai iya irin wancan. Walakin na shaqa'a galib, sai dai kash, rashin rabo ya yi rinjaye a kansa, shaƙi ne, baya daga cikin yan aljanna. Wa ma sami'na, yake ce wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Je fi wannan maganan Fir'auna ne, ba mu taba jin ainihin ma sami'na bi hadha, ba mu taba jin wannan magana mai kama da irin wannan ba a iyayenmu da suka gabata. Bayan fa ya san gaskiya ne. Wa qad kadhabu fi dhalika, sun yi ƙarya a wannan jihar, ba su ji irin wannan ba. Fa inna Allah arsala Yusufa qabla Musa. Allah ya aiko Annabi Yusuf kafin Musa. Kuma nan ya zauna a Misra, kuma a gidan gwamnatin Misra ya ma gudanar da mubasharan abubuwa, ga gurabun tarihinsa nan, ga aikace-aikacensa nan, ga wane ne ɗinsa nan, amma su ba taɓa ji wani mutum ya ce akwai Allah ba. Ba yana ma alimtu lakum min ilahin ghairi ba. Ai ya sani sa. To ya za ɗauki magana Annabi Yusuf a garin aka yi. Kama qala ta'ala wa laqad ja'akum Yusuf min qablu. Yusuf ya zo muku kafin zuwa da bil bayyinati, da hujjoji masu bayani. Fama ziltum fi shakkin, ba ku gushe ba kuna ta kokanto mimma ja'akum bihi. Hatta idza halaka, har Allah ya masa cikawa, qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Allah ba zai aiko da wani jakada ba bayansa. Kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun. Haka Allah ke batar da maɓarnaci mai ta'adi murtabu mai shakka. Wannan ita ce aya ta 36 da 37. Wa qala Musa alaihi salam hina za'amu anna alladhi ja'ahum bihi sihrun wa dalalu. Yayin da suka ɗauka a garin Da gwamnatin. Annal ladhi ja'ahum bihi, shi wannan sako da ya zo musu da shi sihiri ne. Kuma wannan sako da ya zo da shi bata ne. Wa anna ma hum alaihi huwal huda. Abinda suke kai Fir'auna da gwamnatinsa shine shiriya. Sai Annabi Musa ya ce lokacin da suka gaya masa wannan, sai ya ce rabbi a'lamu biman ja'a bil huda. Ubangiji na ya san ya fi sanin wanda ya zo da shiriya min indihi wa man takunu lahu aqibatu dar, da wanda ke da aqiban gidan aljanna, da wanda ke nasara take a hannunsa a ƙarshe. Bayan wannan faɗa da aka yi, ake yi ko za a yi. Ai idza lam tufidil muqabalatu ma'akum wa tabayyinul ayatil bayyinati wa abaitum illa tamadi fi gayyikum wal lujaji ala kufrikum fallahu ta'ala al-alimu bil muhtadi wa ghayruhu wa man takunu lahu aqibatu dar. Ma'anan ayan ai idza lam tufidil muqabala, in wannan muqabala a faɗi ya faɗi bata ba da fa'ida ba. Wa tabayyinul ayati, bayanin dalilai masu bayyanannu bai ba da fa'ida ba. Wa abaitum illa tamadi, kuka ki karyowa ku yi da'a, sai ci gaba da taurin kanku fi gayyikum wallu jaju, da ja'in ja da turjewa ala kufrikum. To ai fallahu ta'ala al'alimu bil muhtadi. An faɗi kun faɗi, an ja kun ja, kun an turje kun turje. To shikenan, ai ko Allah ne ya san wanda ya zo da shiriya wa gairihi, da wanda bai zo da shiriya ba, da wanda saƙon dillancin kayan shaɗan yake yi. Wa man takunu lahu aqibatu dar, da wanda aqiba take hannunsa. Na hannu am antum, yanzu aje a tafi kawai a haka, Allah zai yi hukunci. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, Allah bai bayar da rabo ga azzalumai. Fasara aqibatu dari li Musa, aqiban ƙasan ta zamo ga Annabi Musa wa taba'ihi. Wal falahu wal fawzu, duniya da lahira, rabauta da ainihin abun nan a duniya da lahira. Wasara li auli ulaika al khasar, asara ta tabbata ga wa'incan, wasu'ul aqibati wal halak. Wannan kenan ta 37. Sai aya ta 38. Wa qala fir'aun, nan fir'auna ya dora mutajarri'an ala rabbih, yana mai rufe ido akan ubangijinsa. Wa mumawwihan ala qaumihi sufaha, yana mai ɓaddabami wa mutanensa wawaye. Allah ya yi jara'a ya rufe ido yake gaya wa Allah wancan maganan. Su kuwa mutanensu ya wawantar da su, fastakhaffa qaumahu, ya wawantar da su, ya yi musu walan kewalwa akhfa'ul uquli, masu ƙaramin hankali. Ga abin da yake cewa ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Manyan ƙasa, ban san kuna da wani abin bautatawa ba in ba ni ba. Duk ilimin nan nawa, duk karaɗewa da na yi, duk fasaha ta, iya hange na yadda nake da hange a nesa, na tabbata muku ni dai ban san akwai wani Ubangiji in ba ni ba. Yadda ban sani dan ba kenan ba wanda ya sani. Haka za ka je a yi sigan maganan mutakabbirai. A iya sani na babu. Tunda ai kun san sani na shi da yawa. Iya ilimi na wannan abun babu shi. Ai ana wahadi ila hukum. Ni dai ne abun bautanku. Wa ma'budakum, abun yi wa da'anku. Walau kana thamma ilahun ghairi.
Inda akwai wani Ubangiji ba ni ba can, la'alimtuhu, ai da na san da shi. Fanzur ila hadha alwara'i. Ka duba wannan mugun gudun duniya. Har ya zo ne da siga shi mutumin kirki ne mai tawadu'u a iya ilimi na. Ai ya san iliminsa bai da ƙarshe, inda akwai wani Allah ai da na san da shi. Ba ku da wani abun bauta in ba ni ba. Kalli wannan tawadu'in. Eh?
Allah ya kalli ayatan baya.
Eh.
Ba tabbatar da bayan da dai ya koyi ba. Da yake aka ce da ce ma azal lahu biha.
Eh.
Ma azal ma azal lahu ma anzala haula illa rabbul alamin. Da ya san ba wasu da yake.
Eh, wancan ai wata muƙabala ce can da aka ɗauko abun.
Eh, ai da kamar wanda ya faɗa yanzu Fir'auna.
Eh, amma ai baka ji kuma a nan yana cewa ya rufe ido akan Allah ya wawantar da mutanensa.
Yana sane yake da
Eh, kaga ai mutane da dama ba abin mutum yana magana sai ya faɗi magana ya faɗi magana, gobe ya zo ya canza ta, ja ta ya canza, in yi shekaru sai ya sake canza abin da ya faɗi, ba a lura. Sai masu ƙwaƙwalwa ne ke ce, a to ai ko ka taɓa mana wani karatu ka ce kaza. Ai ko ka taɓa yi mana karatu, za ka ga irin wannan 'yan tsiraru ne. Wanda suke tare da mutum tun kaza yana cewa kaza, in shi ne ya janye ce na taɓa ce muku kaza amma na gano ba kaza ne ba. To amma in ya sake ɗorawa kawai zai yi magana sai ya ta ɗorawa ita amo ita amo, in aka ɗauko maganarsa ta shekara kaza aka haɗo ta ta shekara kaza sai ga tana nema ta zama da saɓani. To amma mutanen gari ba sa gane wannan. Shi isa aka ce ai tun farkon awa ai ce mutajarri'an ala rabbi. Shi ya san Ubangiji ya sa wanda ke bai manta ba. Amma mutanen su bai wawantar da su ya basar da su.
Shi ya
Da shi ya saka da magana. To don hisa aka ce mafi yawan mutane ya mutum 100 zai wahala za ka samu mutum ɗaya ne mutum a ciki. Sauran 99 shanu ne. Haka Ibn al-Qayyim ya ce. Kuma ma akwai hadisi akan haka. In kana da mutum 100 to mutum ɗaya ƙarshen ta mutum ɗaya kake da shi. Sauran ga sunan ne dai kawai. Bi kawai ake. To ba su da yawa. Yace walau kana thamma ilahun ghairi ay la alimtuhu. Kaga wannan wani tawadu yana nuna yana da ilimi amma ba zai amfani da iliminsa ba. Eh, saboda ya kamata wannan abun ya sako daga majalisar matsayinsa na ilimi ya sako ƙasa ya zama daidai da talaka. Ni ma dai kamar yadda kuke leƙe-leƙe da wani abun nan, amma dai a iya sani na ni dai ba ku da wani abun nan in ba shi ba shi. Kaga ai siga ce ta me ta tawadu. Saboda yana so ya sako ƙasa da jahilan nan ya ƙarfafa su ya haɗa ƙarfi da su a san yadda za a yi da Annabi Musa. Kuma wannan irin wannan masu da'awa dole sai ku yi hattara da irin wannan usulubi. Usulubi ne kana da gaskiya, kana da ayoyi, kana da hadisai, lokaci guda a juya magana mai da kai baka da gaskiya. Ka zama haka. Fanzur ila hadha alwara'i he attami, ka kalle da wannan wara'u. Na ƙarya min Fir'auna. Ba wara'un abin arziki ne ba. Makirce ne, muganci ne da ya shirya ya shiga cikin jahilai ya ja hankalinsu yanzu ya karyo ya zama kamar su. Inda kuka san shi ɗin nan, shi fa Fir'auna ne, shi fa yana da ilimi kaza, amma dai a ɗauka ma ko a karance karance ne in an ɗauka haka, ni dai a iya saninsa ga yadda abin yake. Haithu lam yaqul ma lakum min ilahin ghairi, kai tsaye bace ba ku da wani abin bautawa in ba ni ba. Bal tawarra'a wa qala ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Wa hadha li'annahu indahu al-alim al-fadil. Saboda mai ilimi ne a wurinsu fiyayye, alladhi mahama qala fa huwa al-haqq. Duk inda ya furta magana to gaskiya ne. Wa mahama amara ata'uhu. Falamma qala hadhihi al-maqala, lokacin da ya faɗi wannan maganan allati kada tahtamilu anna thamma ilahan ghairuhu. Ainihin lokacin da ya faɗi wannan magana wanda maganan na ɗauke da anna thamma zai yiwa akwai wani ilahan ghairuhu. Arada an yi haƙiƙan nafaya. Tunda yadda ya ce ma alimtu lakum, ai kaga sai a ce to kila dai kai baka gano shi ba ne ba.
Amma masu fasaha, masu ƙwaƙwalwa, su bari su fara gano, kila su zo su yi maka bayani akwai wani Allah. Kafin su zo sai ya zo ya basar da maganan gaba ɗaya, ko tambaya aka yi ma ya fatattake ta. Arada an yi haƙiƙan nafaya allazi ja'ala fihi dhalika al-ihtimal. Me yasa wannan yiwuwan? Faqala li Haman fa auqid li ya Haman. Je buɗa min ma'aikatan blok na ƙonannen blok, a ci gaba da ƙona tubalan blok, a yi gini mai aminci a alatin. Li yaj'ala lahu labinan min al-fakhar, a yi masa tubali tubali na mai kama da kasko. Tubali ne, ƙonannen tubali da ake ce masa. Faj'al li Sarhan. Daga nan kai min wani gini. Ai ta bene, ai ta bene, ai ta bene, ai ta bene, sai ya tokari ta gizagizai. Ya tokari sama dan ya shiga ya je ya tabbatar wa mutane a aikace ba wannan Allah. Ai bina an aliya. Wannan ginin a nan gini me yake da suna bai tudu. La'alli attali'u ila ilahi Musa. Ina sa ran in hango in kai inda zan leko wannan Allah na Annabi Musa, wa inni la'azunnuhu, amma ma dai ina zaton shi fa kadiban. Kaga ina so ya shirya kaza, an zai ka ji jahilai na can, in Fir'auna ne zai yi gini, in wannan zai yi auren Fir'auna, zai ce amma dai ko da ma dai ni na san ƙarya ne.
Malam ya tabbatar kenan Allah akwai shi a saman kenan ba
Eh, amma dai ai dama ina so ya zubar da jahilai. Ya zubar da su. Kadhiban walakin sanuhaqqiqu hadha dhann. Za mu tabbatar da wannan zaton. Kowa ma i cire. Wa nurikum kadhiba Musa. Za mu nuna muku ƙaryar Musa. Magana ta gama, sai bala ke cewa akan irin wannan tunani na Fir'auna da wannan jara'a ta Fir'auna da wannan rufe ido da wannan tsinannen zaka, irin wannan wayo na sharri kamar irin wayon shaiɗan. Fanzur hadal jara'a al'azima ala Allah. Kadiba irin wannan rufe ido mai girma akan Allah. Ya fasan Allah sarai. Allati ma balagaha adamiyyu. Ba wani ɗan adam ba a wancan lokaci da ya kai wannan jara'ar. Ya rufe ido. Na rufe ido can za ma a yi gini zuwa sama. Ai sa ai yanzu jikokin Fir'aunan da suka samu jirgin sama suka ce su ai an je dama abin da ɗan adam babu Allah, abin da ɗan adam ke jin tsoro hadiri, to yanzu sun wuce hadirin, sun karanta har gaban hadiri, ba komai ba Allah. Ba da shi suke kamfen ba yanzu. Yanzu duk wani duniyan nan an bincika dukkan komai, an yi scanning din dukkan komai, saman nan an gama rarake ta, ba a ga wani abu ba. Da haka nan mutane hankalinsu su kwanta, su yi haram ɗinsu, su yi yadda suke so, a daina wani takura masu, su ba maganan halal ba maganan haram. Allah da ake magana ba shi. Ai akwai har yanzu masu yaɗa wannan mazabar tashi. Ninka ta masu kai. Ma balaga adamiyu. Kazzaba Musa. Na farko dai ido da ido, ko a ce gaba da gaba, ya karyata Annabi Musa. Wadda'a annahu Allah. Ya yi da'awan shine Allah. Wa nafa an yakuna lahu ilmu bil ilahi alhaqqi. Ya kore cewar ilimi ya kasance yana da wani ilimi da wani Allah na gaske. To shi bai sani ba. Ko fa'ala al-asbaba. Ya aikata hanyoyi ya tawassala ila ilahi Musa. Ha zai yi gini. Wa kullu hadha tarwijun. Duka wannan basarwa ne. Me ba shi ce tabarmar kunya. Ngo sai a nan naɗe ta da hauka hauka. Tabarmar kunya. An tashi za a naɗe ta, mai wanda ya kalle shi sai imare shi, sai a yi hamutsa daddada har ya tarkata tabarmar sai gaba. Tarwiju. Lakin al'ajaba min ha'ula'il mala'i. Sai dai abun ban haushi na wa'annan mutanen Alladhina yas'umuna annahum kibarul mamlaka, masu da'awan manyan manyan gwamnati, almudabbiruna li shu'uniha, masu tafiyar da harkokin gwamnati, wai ba su gane Fir'auna ba. Kaifa la'iba hadha rajulu, inda wannan mutum yawo da hankalinsu, bi uqulihi mihim. Tun da za ce musu masu ilimi, philosophers, menene, amma suka gama falsafancin su ba abin da suka gano. Bi uqulihim wastakhaffa alamahum, ya kankantar da tunaninsu da hankalinsu. Wa hadha li fiskihim, wannan saboda fasikancinsu, dama can zani ce ta taddabuje mu. Alladhi sara sifata rasikha, fasikancin nan siffa ne tabbatacce kamamme da sashe a cikin su, fihim, a cikin su. Sabawa Allah jiki ne a gare su, don haka duk wanda zai zo da gaskiya za su taro su ga sun kawar da gaskiya. Fasadda dinahum, fasada dinahum, ku addinin su ya ɓaci. Thumma tabi'a ainihin rasakatu fihim buku fasadu dinihim. Thumma tabi'a dhalika fasadu uqulihim. Addini ya ɓaci, hankali bai koma ya ɓaci. Fa nas'alullahumma athabata ala al-imani. Muna roƙon Allah tabbatuwa akan imani. Wa Allah tuziga qulubana ba'da idh hadaitana wa tahaba lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sannan ga bari hakura haka dai, sauran ba bani shi gobe. Yau ma الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. على آل محمد كما باركت على إبراهيم. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.